Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka zuwa. Ina gajiya? Lafiya
Yawa. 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 Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
To, madalla.
Yawwa.
Yawwa.
To, bismillah.
To, madalla. Haka shi kenan ko sai a bar mu sha biyu.
Eh, haka ne. Iko Allah kuma ai sai
Shi ne. Eh, ƙwarai.
Bismillah.
To, madalla. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na People Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure. Zaure ne da yake hira da wasu waɗanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, suka ga yau, kuma insha Allahu gobe da su za a ci gaba da damawa. Satin da ya gabata kun ji mu ɗauke da wata hira da muka yi da wanda muka yi katarin gamuwa da shi a cikin wannan shiri, shine Sanata Usman Jibrin Wowo daga ƙaramar hukumar Kuje da ke nan cikin babban birnin tarayyar Abuja. Kun dai ji ɗan sanda ne kuma ɗan siyasa ne. Ban sani ba ko manomi ne ko yana taɓa wasu sana'o'in daban. A wannan shiri na yau za mu ji daga bakinsa, domin an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Alhaji Usman Jibrin, muna Yawa, to madalla.
Assalamu alaikum. Barka.
Yau gashi mun dawo domin ka ci gaba da bayani na harkokin da suka shafi rayuwarka, musamman ma dai a harkar siyasa. Bari mu koma ɗan baya kaɗan mu ji, shin bayan da ka kammala aikin ɗan sanda, menene ya baka sha'awa har ka ce bari ka shiga harkar siyasa?
To, alhamdulillahi, a zahiri gaskiya harkar siyasa ban taɓa so ta ba.
To.
Tun lokacin da nake aikin ɗan sanda, na taɓa yi furucin cewa ba zan taɓa yin siyasa ba.
Me dalili?
Dalili na shine kuwa aikina da Dr. Alex Ekwueme na shekara 4 a cikin harkokin siyasa, sai na gan kawai siyasa ba aikin da zan zo in yi ba ne.
To, tunda kun yi aiki da 'yan siyasa.
Mun aiki da 'yan siyasa, kuma na ga yadda suke Al'amuransu da kuma abubuwansu, na ce kai, kuma abu ne na gan kamar ba hutu.
al'amuransu.
Sai na ga kai, siyasan nan fa ni ban tsammani zan taɓa yi ta ba.
To.
Sai kwatsam Ga ni a ciki.
sai ga ka a cikin siyasa. To, da yake ka shiga cikin siyasa, sai a ce bari mu yi abin da Bature ke cewa compare and contrast. Shin ya kake ganin aikin ɗan sanda, aikin tsaro, aiki na sa kaki, kayan sarki, da kuma aiki na siyasa wanda yake dole kana neman goyon bayan al'umma kafin ka kai gaci? Ya za ka haɗa su in an ce ka kwatanta guda biyun?
To, na farko ina so in ce da kai shiga na siyasa ya faru ne saboda mutane na, jama'a na suka buƙace ni shiga siyasa.
To.
Akan kuwa suna buƙatan cewa tunda na bar aikin ɗan sanda, zan iya taimaka musu a harkokin siyasa da kuma yin magana da gwamnati, saboda su samu ɗan tallafi, suna samu ɗan taimako daga wajen gwamnati. To, da kuma na shige ta sai na gan in kana maganan kwatantawa da aikin ɗan sanda da harkokin siyasa, zan ce wato ita siyasa abu ne daban. Idan kana maganan aikin ɗan sanda. Ita siyasa abu na daban ƙwarai da gaske da aikin ɗan sanda.
Ɗan sanda.
Saboda kuwa aikin ɗan sanda aiki ne wanda mutum ya yi laifi, ka kama shi ka kuma gudanar da shi a kotu.
Haka.
Bayan ka gama bincike ka tabbata cewa laifin da ake zargin shi da shi Ya aikata.
Ya aikata. Kuma akwai shaidu.
Kuma akwai shaidu. To, wannan kuma ba za a iya kwatanta shi da aikin Siyasa ba.
siyasa.
Wanda aikin siyasa aiki ne wanda kawai kana yi ne da mutane da jama'a da kuma taimaka ma jama'a. A duk yanda kake, jama'a suna kallon a wannan matsayin da kake za ka taimake su.
Haka ne.
Su ɗan samu tallafi, su ɗan samu sauƙin rayuwa. To, da kuma kawo musu abubuwa wanda zai taimaki rayuwar mutum da kuma rayuwar jama'a.
Haka ne.
To, saboda haka shi aikin ɗan sanda, aikin siyasa yana buƙatan mu'amala da jama'a da kuma mutane.
Haka.
Kuma ka zama mai sassautawa da su, da kuma ka zama mai jin maganansu, da kuma mai gaya musu gaskiya, abun da ke yiwuwa da kuma abun da ba zai yiwu ba.
Haka.
To, ka gan idan ka dube shi a ta wannan ɓangare, za a gan ba yanda za ka kwatanta shi da aikin ɗan sanda.
Haka.
To, ka ji.
To, shi aikin ɗan sanda har ila yau, shin me ake tsammani daga ɗan sanda, ko ma wane iri ne, ko ƙarami ko babba, me ake buƙata daga wurin shi?
Abun da ake buƙata daga ɗan sanda shine na biyu, ya tsare doka da oda, ya tabbata Shi kansa, kuma ya tabbata inda yake ya tabbata da cewa akwai doka kuma da oda.
Shi kanshi kenan.
Da kuma wanda ya yi laifi ya kama shi, ya tuhume shi, ya kama shi, ya kuma gudanar da shi a kotu bayan ya yi bincike. To, kuma aikin ɗan sanda aiki ne kuma wanda yake za ka tabbata da cewa in har fa mutum ka ga ya yi laifi, in har ka ga ya yi laifi, kuma laifi ne wanda yake ka tabbata na hukunci ne, to dole ka gudanar da shi wajen kotu saboda a hukunta shi, saboda kada ya yi gobe.
Haka ne.
To, kuma shi aikin ɗan sanda za ka tabbata cewa ana zaman lafiya da lumana da juna. Domin na farko aikinka shine tsaro.
Haka ne.
Tsaro, doka da oda.
Haka ne.
To, saboda haka ba za ka so hayaniya ba, kuma za ka so mutane su kamanta gaskiya a cikin harkokinsu na yau da kullum.
Haka ne. Haka ne. To, idan mutum ya samu kanshi a aikin 'yan sanda, yana fuskantar wani ƙalubale, mutane musamman ma a wannan lokaci da muke ciki. Idan ka yi waiwayen irin yadda kuka yi aikin 'yan sanda da yadda ake gudanar da aikin 'yan sanda yanzu, mutane suna yawan kuka da ayyukan nan na 'yan sanda. Ka lura da wannan? Idan ka musamman ma in ka waiwayi lokacin da kai kuka yi.
Ƙwarai da gaske.
Kana ganin mene ne ya kawo irin wannan sauyi?
To, abin da ya kawo haka shine cewa 'yan sanda yau sun bar abin da ya kamata su yi suna wani abu daban.
To, wanda ba shi ne.
Wanda ba shi ne ba.
Haka ne.
Domin a lokacinmu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu da 'yan sanda ba sa faruwa.
Haka.
Saboda in kana aiki kana ɗan sanda, an fi so a ganka mutum ne mai gaskiya, mutum ne kuma wanda yake tsayayye, kuma mutum ne wanda yake mutum in ya yi laifi In wanda kana iya yafe mishi a take wajen, kana iya yafe mishi. In wanda lalle ba na yafuwa ba ne, to dole ka kai shi gaban kotu. To amma sai yanzu abun da ke faruwa yawanci sai ka gan yara yanzu wanda suke 'yan sanda ba sa tantance abubuwa. In mutum ka gan an zo an maka ƙaran shi cewa ya yi laifi kaza, ai ya kamata ka tuhumi ƙaran, ka kuma yi bincike, ka tabbatar da gaskiya kafin ka ɗauki mataki.
Haka.
To yawanci yanzu sai ka gan ba haka suke yi ba. To amma ka gan duk inda za ka samu ɓatattu, akwai na ƙwarai a cikinsu.
Akwai na ƙwarai ƙwarai. Haka.
To akwai na ƙwarai wanda suke aiki kamar yadda ya kamata.
Haka ne.
Akwai kuma ɓatattu a cikinsu.
Eh, haka, bara gurbi kenan.
A yanzu.
Eh.
To
To da za a tambaye ka ka ba da shawara, yawancin 'yan sanda za ka ji suna kukan cewa ba a kula da jin daɗinsu. Yawanci za su je su sadaukar da rayukansu, masu kirkin kenan daga cikinsu, wanda suka san abin da suke, wanda suke aiki tuƙuru fisabilillahi. Kuma sai ka ga cewa sun je har wasu sun rasa rayukansu ko sun rasa wani ɓangare na jikinsu a yayin da suke gudanar da ayyukan kare mutuncin ƙasar haihuwarsu. Amma sai ka ga cewa in Allah ya yi sun rasa rai ko sun rasa wani gaɓa a jikinsu, sai ka ga an bar su cikin wani hali na ba daɗi. Ka lura da haka, kuma wane irin kira za ka yi ga hukumomin da abin da ya shafa su ji tsoron Allah domin su gyara al'amura?
Eh, ƙwarai na lura da haka, domin kuwa mutum ya shiga aikin ɗan sanda kamar sadaukar da ranka. Sadaukar da rai shine kuwa cewa abu na iya faruwa, wani tarzoma na iya faruwa, a ce a kwashe ku, a ce ku je ku tabbatar cewa kun magance shi. To ka gan garin haka kana iya rasa ranka, kana iya rasa wani gaɓan jikinka. To in haka ta faru, abin da gwamnati ya kamata yi, hukuma ya kamata a gurguje a ɗauki mataki. Idan mataki wanda za a yi a kai mutum asibiti ya samu magunguna wanda suka dace da kuma wanda suka kamata a yi. In kuma rai ne aka rasa, to ka gan iyalinsa da sauransu, ya kamata hukuma ta dube su ta kuma yi musu abin da ya kamata.
Haka ne.
To yawanci yanzu to sai abu hakan ɗin ya faru, kafin a zo a waiwaye su a ce za a yi wani abu, iyalan suna cikin wahala.
Haka ne.
Shi ma mai rashin lafiyan, kula da shi ya zama wani abu daban. To saboda haka zan ɗauki wannan dama in yi magana da hukumomi na Najeriya cewa a kula wanda suke aikin ɗan sandan nan, aikin 'yan sandan nan, a kula da su.
dama
A kuma ya kamata a ba su albashi wanda ya kamata. Domin mutum da zai bar iyalinsa da iyayensa ya sadaukar da ransa saboda waɗansu, ya kamata kuwa a yi mishi abin da hankalin shi zai kwanta.
Haka ne.
To saboda haka ina ƙara kira ga hukumomi su dube su da idon rahama, a gyara musu albashi da kuma a gyara musu yanayin aikinsu.
albashi,
Da haka shine zai ƙara musu ƙwazo na su yi aikinsu.
Haka. To bari mu dawo kan siyasa. An ce a san mutum a san cinikinsa, ko kasuwa a san dillali.
Haka ne. Haka ne.
Na san dai cewa siyasa na ɗaya daga cikin abin da ka yi bayan ka shiga ka bar aikin ɗan sanda.
Haka.
To da ka shiga siyasa, kamar yadda ka yi bayani cewa jama'a suka nemi ka zo ka ba da gudunmuwarka domin suna ganin za ka iya tallafa musu, za ka iya taimaka musu domin ci gabansu.
Haka ne.
To da kake gudanar da shugabancin ƙananan hukumomi a ƙaramar hukumar Kuje har sau uku, me za ka iya faɗa dangane da ƙoƙarin cimma wancan alƙawari, cimma wancan buri na al'ummarka? Za ka ganin kana cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A ƙwarai da gaske.
To ta yaya?
Eh, kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda kuwa a lokacin da nake ciyaman na ƙaramar hukumar Kuje, na farko Na san dalilin da aka zaɓe ni chairman. Dalili kuwa shine ka tallafa ma mutane, ka kuma kawo musu abubuwa na inganta rayuwa, kamar su asibiti, kamar su ba da ruwa, kamar su lantarki, da su gyara hanyoyi wanda manomi za su iya su nemi su kai motoci su kwashi amfanin gonansu zuwa kasuwa. Duk wannan na yi su. Saboda kuwa a yau idan na zauna na yi tunanin lokacin da na yi aikin chairman ƙaramin hukuma na Kuje, nakan ce na gode Allah, domin a lokacin Allah ya bani hikima ya kuma taimake ni na yi abin da zuciya na yana gaya min cewa dalilin da aka kira ni in zo yi ƙaramin chairman na ƙaramin hukumar Kuje, Allah ya taimake ni na yi abin da jama'a suke so. Domin sanin haka ai za ka sani daga wajen jama'a ne. Jama'a su zo suna ce mun gode da abin da ka yi, mun kuma gode da wannan da ka yi, mun gode da wannan, ya nuna cewa abin da kake musu sun yi na'am da su.
To a cikin
To saboda haka zan ce alhamdulillahi a lokacin da na yi aiki na ƙaramar hukuma
To a cikin ayyukan da ka yi, an ce mutum tara ne bai cika goma ba. Akwai wani abun da ka so ka yi kuma saboda ƙila rashin kuɗi ko rashin dama baka samu ka aiwatar ba a wannan lokacin?
Akwai su da yawa.
Kamar za ka iya ba da misali?
Eh, misali a so na ne in ce duk wani ƙauye a Kuje Area Council wanda yake da ɗan dama yana da lantarki, wanda ake kira turanci suna kirawa rural electrification. Na yi ƙauyuka wajen shida. To akwai wasu da dama wanda da na so su ma in ƙarasa, amma ban samu na yi ba saboda ƙarancin kuɗi da kuma wa'adi.
su ma
Domin ka zo chairman, akwai wa'adin da ya kamata in ka yi ka bari office. To wayannan gaskiya ban ji daɗi ba, da kuma akwai wasu ƙauyuka da dama wanda suna ƙarancin ruwan sha. Kaman akwai garuruka da dama da na ba da borehole, amma akwai kuma da dama wanda ban iya na ba da su ba saboda ƙarancin kuɗi. To ka gan rashin samun ruwa mai kyau shi yakan kawo rashin lafiya na jama'a. Amma mutum zai samu ruwa mai kyau ya sha, to zai ɗan rage cututtuka wanda suke kama mutane. To ka ga wayannan abubuwa na so in yi su, amma kuma kamar yadda ka faɗa, mutum bai cika goma sai dai tara. To ka ji.
Haka ne. To yanzu idan za ka yi abin da ake ce ma, ga shi har yanzu dai ana damawa da kai a siyasa.
Haka.
To wane irin bayani za ka yi ga gwamnati mai ci yanzu? Kana ganin akwai inda suke buƙatan a yi gyara domin amfanin su kansu wanda suke mulkin da kuma ƙasa baki ɗaya?
Eh to, gyaran na farko abin da zan faɗa gwamnati na yanzu shine na ɗaya, mu mutanen Abuja mun gode Allah, mun gode Bola Ahmed Tinubu.
To saboda mene?
Abin da ya sa, idan ka tuna baya muna kukan mu ma mutanen Abuja, yankin nan na Abuja, a tuna da mu, ana cire minista a ba mu, yau gashi muna da minista.
Haka ne.
Kuma gwamnatocin da suka shuɗe ba wanda ya taɓa tunanin zai mana haka.
Ya baku.
Saboda haka kuwa duk inda wani ɗan Abuja ko mai zama Abuja yake, dole ya gode ma Bola Ahmed Tinubu da wannan abun da ya yi wanda yawancin mutanen da suka zo suka wuce ba su yi ba. To ka ga na biyu shine cewa idan ka lura akwai kudirin da aka ce a Abuja ta zama kamar jiha. To ba yi ba, har ila yau Bola Tinubu ne yake ƙoƙarin ya Ka manta da shi.
ƙoƙarin Kun ga alama ne zai yi?
Akwai alamu.
To, kamar ya
alamu? Yanzu a kwanaki da suka wuce da aka ji minista namu na cewa za a samu Civil Service Commission na Abuja. Gashi nan an appointing permanent secretaries na departments. Ka gane? To, gashi nan a nan gaba kila a ce za a samu sakataren gwamnati na Abuja. To, kaga an ci gaba.
Eh, an ci gaba.
To, amma kuma abin da zan faɗa shine kuma cewa tallafin da aka cire na mai ya kawo wahala.
Ya kawo wahala.
Ya kawo wahala.
To.
Kuma ina tunanin cewa shi Bola Ahmed Tinubu, na tabbata yana nan yana tunanin abin da za a yi a kawo sauƙin wannan wahala.
Haka ne.
To, in ban da haka, zan ce sai dai jama'an Najeriya su yi dan ba shi dama kaɗan. Yanzu ko shekara ɗaya bai yi ba. A ba da dama mu ga yadda takuwansa zai zama. Domin ko tallafin da aka cire nan na mai, idan mutane suka tuna, ya jima fa ana ce a cire tallafi, a cire tallafi.
Haka.
To, shi cire tallafin da ya zo ya yi, sai gashi nan ya kawo wahala.
Eh, haka. To.
To, saboda haka ina tunanin, ina kyautata zaton in Allah ya yarda suna nan suna ƙoƙarin abin da za a yi su kawo sassautawa da sauƙi ma jama'an Najeriya.
To, idan zan iya tunawa, ko za ka iya ɗan waiwaye lokacin da kake wakiltan mutanen Abuja a majalisar dattawa, ka ɗan ƙoƙarin gabatar da wasu ƙudure-ƙudure wanda ya shafi yankin Abuja da al'ummata. Kana ganin har yanzu ana nan inda ka bar shi ko ko an ɗan samu cigaba zuwa yanzu?
To, Allah na tuba, zan ce ban gan wani canji ba.
To.
Sai dai wanda na gaya maka ɗin nan cewa yana ɗaya daga cikin ƙudurorin da ina faɗa lokacin cewa ya kamata mu samu minista. To, ka gan a lokacin bai yiwu ba, amma tun da Allah ya kawo lokaci, ka gan ta yiwu.
Haka ne.
To, ban da haka, ƙudurorin da na kawo a lokacin cewa ya kamata mu ma mu samu House of Assembly.
Fiye da guda biyu.
Fiye da Guda biyu.
To, sanatoci fa?
Sanatoci ya kamata a ƙara mana ɗaya.
Ba ma biyu ba?
Ba ɗaya, ba biyu ba.
Ok, ɗaya. A hankali da
A hankali za mu kai wajen. To, kuma da ce kuma cewa ƙaramin hukumomi na Abuja ya kamata mu zama ko 12 ko kuma su zama 15.
su ma Da wani dalili ka faɗa haka?
Domin idan ka kwatanta jama'an da suke Abuja da wasu jihohi, da dama mun fi wasu jihohi yawa jama'a.
Haka ne.
To, kuma jihohin nan waɗansu su za ka gan su ba su kai jama'an Abuja ba, amma suna da ƙaramin hukumomi 20, wasu 22, wasu 25. Mu kuma sai shida kacal. Shida kacal. Kuma ka gan jama'an da suke yankin Abuja sun fi wasu jihohi yawa.
Haka ne.
To, saboda haka mai zai sa ba za a ƙara mana ƙaramin hukumomi ba daga shida zuwa ko 12 ko 15?
Haka ne.
In ba za mu kai 20 ba. Yin haka zai taimaka mana.
Haka.
Kuma muna kira, zan yi amfani da wannan dama in kira ga hukuma su dube mu da idon rahama su ƙara mana ƙaramin hukumomi a Abuja.
Abuja. Haka ne. To, masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, a nan muka kawo ƙarshen wannan zango na biyu na katarin da muka yi, muka dace, muka ci sa'a, muka sadu da distinguished, wato Sanata Usman Jibrin Wowo a cikin wannan shiri a daidai na wannan lokaci, kuma a wannan shiri na Gamo da Katar. Sanata Usman Jibrin Wowo, muna godiya da gudunmawar da ka bayar.
Assalamu alaikum.
Kuma muna fata nan gaba idan wannan gidan talabijin ya ƙwanƙwasa ƙofar ka cewa yana so ya yi hira da kai, A shirye kake ka ba da gudunmuwarka kamar yadda ka bayar yanzu domin amfanin al'umma.
Insha Allah. Insha Allah.
To muna godiya.
To madalla.
Muna godiya.
To madalla.
A madadin hukumar gidan talabijin na P&B da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai, da kuma a madadin shi kanshi wanda muka yi katarin saduwa da shi, muka dace muka yi hira da shi har na wannan har karo ɗaya da karo na biyu, kuma ya ba mu dama muka tattauna da shi akan harkokin da suka shafi rayuwarsa, da ma har jima ya taɓo harkokin siyasa da kuma al'ummar yankin Abuja, da kuma ganin da yake ma nan gaba. Lallai ga dukkan alamu an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Kuma ganin cewa an fara saƙa da kyakkyawan zare, ganin cewa har an ba su minista yanzu, abin da suka shekara shekaru suna buƙata, amma sai gashi yanzu Allah ya tabbatar da shi. Don haka ma yake ɗaga ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu farar tuta, yana ɗaga masa farar tuta, yana masa godiya a madadin al'ummar yankin Abuja. Don haka a madadin shi Sanata Usman Jibrin Wowo, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa a huta lafiya.